واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 7 ga wata ne ko? 7 ga watan Safar a wannan shekara ta 1426 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 17 ga watan uku shekara ta 2005 miladiya. Dan saduwa tare da mu a cikin darasi da biyu na littafin Ahkamul Jana'iz na margayi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ji kansa da gafara. Za mu tashi kan babu ma yajibu alal maridi, babu ma yajibu alal maridi. Wato wannan kuma shine darasin mu na biyu a cikin littafin. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما يجب على المريض. على المريض أن يرضى بقضاء الله ويصبر على قدره ويحسن الظن بربه، ذلك خير له. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله تعالى. رواهما مسلم والبيهقي وأحمد.
Wannan shine abu na farko da ya kamata mara lafiya ya lura. Ma yajibu alal marid, wato abin da yake wajibi akan mara lafiya lokacin da mutum yake cikin cuta wanda yake tsammanin kila ba zai tashi ba. Abu na farko, alal marid an yarda bi qada'illah, wato wajibi ne ga mara lafiya ya yarda da abin da Allah ya hukuntar a kansa na wannan cuta da ta same shi. Wataƙila ma an yi ta yin magani, an yi ta yin magani, bai ga alamun sauƙi tattare da ita ba. To kamata ya a zuci ya yarda cewa haka Allah ya kaddara, haka Allah ya tsara, zuciyarsa ta labarta masa wannan. Sannan kuma wa yasbira ala qadarihi, ya kuma yi haƙuri bisa ga abin da Allah ya kaddara na cutar. Haƙuri shine ya kame zuciyarsa, kada ya yawaita raki, kada ya rinka kai kukan Allah wajen halittunsa, yana kokawa mutane kullum cewa bai da lafiya. Sannan wa yuhsinu dhanna bi rabbih, wajibi ne mutum ya kyautata ma ubangijinsa zato. Kada mutum ya ɗauka wannan larura da yake cikinta don Allah baya son shi ne shi yasa ya jarrabe shi da ita. Idan mutum ya haka ya muna da zato ga Ubangiji. Kada kuma mutum ya ɗauka ibada da yake yi da da'a da yake wa Allah to kamar ba ta da amfani kenan, don inda tana da amfani da Allah bai ɗora masa wannan larurar ba. Idan bawa yayi wannan to ya muna da zato ga Ubangiji. Babban abin da ake so ya kyautata zato ga Ubangiji, cewa wala Allah wannan cuta da Allah ya ɗora mun ta zama sanadiyar kankare zunubina da na taɓa yi a baya. Wala Allah wannan cuta da Ubangiji ta'ala ya ɗora mun ta zama dalili na ruɓanya mun lada da ɗaukaka matsayina a wajen Allah ɗin. To idan bawa yayi wannan to ya zama mai kyautata zato game da Ubangiji. Malaki zalika khairul lahu, hakan shine mafi alheri a gare shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, ajaban li amril mu'min, wato yi mamakin al'amarin mu'mini, inna amrahu kullahu khair, lamarin mu'mini gaba ɗayansa alkhairi ne, wa laysa zaka li ahadin illa lil mu'min, hakan baya tabbatuwa ga kowa a duniya sai ga mu'mini. Ba wani mutum a duniya wanda lamarinsa gaba ɗaya yake zama alkhairi a gare sa sai mummuni. To ga yadda mummuni yake, ta yadda har ko menene ya same shi zai zama masa alkhairi. In asabathu sarra shakara fa kana khairan Allah, idan abu mai farin ciki ya same shi mai faranta rai, to nan take sai ya godiya ga Ubangiji ta'ala, sai hakan ya zama masa alkhairi. In ya ga ya ci wata riba a kasuwanci, ya samu ci gaba a wajen aikinsa, ya samu wani abin da yake buƙata ya samu cikin bukatunsa na duniya, Baya jingina al'amarin ga kowa sai ga Ubangiji, baya jingina abin zuwa ga dabararsa, zuwa ga iliminsa, zuwa ga wayansa, ko tallafin wane da agajin wane. Kai tsaye yana jingina na falala ne zuwa ga Allah ta'ala. Don dukkan wata ni'ima da ta gangaro zuwa ga bawa, mabubbugarta Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Dukkan wata ni'ima da za ta same ku ku bayi, kowace irin ni'ima ce, to mabubbugarta daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ko da wani ya zama sanadiyya, ya yi maka hanyar makaranta, ya yi maka hanyar aiki, yo ai sai da Ubangiji ta'ala ya tankwara zuciyarsa, ya tausasa zuciyarsa zuwa gare ka ne har ya tuna ka, ya kuma yadda ya wuce maka ka samu wannan al'amarin. Dan haka falalar gaba ɗaya tana komawa zuwa ga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan babu laifi ka godewa dan adam kan yunkurin da yayi a daidai matsayi irin nashi, amma sadar da abu zuwa ga bawa ba fa yunkurin mai yunkurin ba ne ba, shi yunkurin sababi ne kadai, amma Ubangiji ta'ala shine wanda yake jibintar komai da kansa, da ikonsa da kudurarsa. Wa in asabathu darra sabara fa kana khairallah. Idan kuma wani abu mai cutaswa ya same shi, sai mummuni sabara, sai yayi haƙuri, fa kana khairan lahu, sai hakan ya zama masa alkhairi. Wato mummuni akan gane shi ta waɗannan al'amura guda biyu. Duniya gaba ɗayan ta wannan shafukan gare ta, sai dai kowanne ya zanto akwai shafuka ƙarƙashin sa shi kaɗai. Wato babi ne guda biyu, kowane babi akwai fasali fasali ko shafuka a cikinsa. Babi na farko, babi na musibu. Yana daga cikin musiba hasarar dukiya, karayan arziki, ambaliyar ruwa, gobara, mutuwar wani masoyi, makwabci, aboki, dan uwa, mace, ɗa. Duk waɗannan shafuka ne na musiba. To wannan duk lokacin da Allah ya jarrabu bawa da wannan, abin da ake so yayi shine haƙuri. Idan yayi haƙuri, sai Ubangiji ta'ala ya sa ya bashi ladan masu haƙuri. Inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ubangiji ta'ala yana cika ladan masu haƙuri ba tare da an tauye musu wani abu ba. Babi na biyu shine babi na anni'am, ni'imomi na Ubangiji. Ni'ima ta ilimi, ta dukiya, ta matsayi, ta ci gaba, ta samun mukami, ta samun karin girma a wajen aiki, samun duk abin da mutum yake so ya samu, wannan ni'ima ce. Ya'ya ni'ima ce. Yayin da Ubangiji ta'ala ya baiwa bawa ɗaya daga cikin waɗannan ni'imomi, to sai ya jingina abin zuwa ga Allah cewa daga gare shi ne, ba dabara ta bace. Sannan kuma sai ya wa Allah godiya akan haka. Godiya da zuci, ya ji ya gode wa Allah har zuci. Sannan godiya da harshe, yana mai alhamdulillah, na gode ubangijin da ya bani wannan. Sannan kuma godiya da aiki, shine ya aiwatar da wannan ni'imar cikin abin da yake da'a ne ga Allah, biyayya ne ga Allah. To wannan shine al'amarin mummuni. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi kuma ya ce: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala. Kar ɗaya daga cikin ku ya yadda ya mutu face yana mai kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kar ka mutu kana mai munana wa Allah zato, cewa kila ba zai maka rahama ba, kila baya son ka, kila ya tsane ka, sai yasa ya hada ka da wannan larurar. A'a, ka mutu kana mai kyautata zato ga Ubangiji. Kila Allah ya kankare mun zunubi na a sakamakon wannan cuta da ta daɗe a jikina. Kila Allah ya ɗaukaka darajata. Kila Allah ya yafe mun kurakure na baya. A cikin irin wannan halin ake so Allah ya karɓi rayuwar bawa. Ba a son ka mutu zuciyarka cike da mummunan zato game da Allah. An fi so ka mutu zuciyarka na cike da kyakkyawan zato game da mahaliccinka. Waɗannan hadisai guda biyu, mala ya ce rawahuma Muslimun wal Baihaqi wa Ahmad. Wato Imam Muslim da Imam Baihaqi da Imam Ahmad suka rawaito su. Dan haka dai hadisai ne waɗanda suke sahihai. Wato wannan shine abu na farko da ya kamata mara lafiya yayi, wato yadda da abin da Allah ya kaddara tare da yin haƙuri akan haka. Ga kuma hadisai da suka zo haka. To sai abu na biyu.
وينبغي عليه أن يكون بين الخوف والرجاء، يخاف عقاب الله على ذنوبه ويرجو رحمة ربه، لحديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على شاب وهو بالموت، فقال: كيف تجدك؟ قال: والله يا رسول الله، إني أرجو الله وإني أخاف ذنوبي.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجتمعان في قلب عبد في مثل هذا الموطن إلا أعطاه الله ما يرجو وأمنه مما يخاف.
Wa amanahu.
وأمنه مما يخاف. أخرجه الترمذي وسنده حسن، وابن ماجه وعبد الله بن أحمد في زوائد الزهد، وابن أبي الدنيا في الترغيب، وانظر له المشكاة.
Karka gyara wannan abun, wa aminahu shine daidai kamar yadda ka karanta, ba yadda na gyara maka ba. Wa yanbaghi alaihi an yakuna bainal khawf war raja. Abu na biyu kenan, ya dace, ya kamata bawa ya samu kansa a tsakankanin jin tsoro da kuma kyakkyawan fata. Al-khawf shine jin tsoron azaba, ar-raja shine kyakkyawan fata da sa rai game da rahamar Ubangiji. So ake lokacin da kake cikin wannan halin na mutuwa ka samu kanka a tsakankanin waɗannan lamura guda biyu. Idan ka tuno zunubanka sai ka firgita ka tsorata, idan kuma ka tuno ayyukanka na da'a da kai da gyararriyar kalmar tauhidi da take cikin zuciyarka da tsayawa akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma faɗin rahmar Ubangiji da zaka tuna, to sai wannan ya sa ka sa rai. Wato kar ka tsaya a halin sa rai kadai, kada kuma ka samu kanka a cikin halin jin tsoro da firgici kadai. Halin jin tsoro da firgici ba tare da sa rai ba, wannan sai ya mayar da mu abin da muka faɗar kadar da zo a baya, mutum ya zama mai munana zato game da Allah subhanahu wataala, wato kamar ba zai yafe ba kenan. Kamar yadda hali na sa rai kadai ba tare da firgici da tsoro ba, to wannan zai ja ka zuwa ga wani lamarin na daban, shine al'amnu min makarillahi. Mutum ya zanto ya amuntu daga dabaran Ubangiji ko kamun Ubangiji ko damkar Ubangiji, wanda bai kamata ba bawa ya baiwa kansa tabbas cewa shi amintacce ne daga kamun Allah, shi amintacce ne daga fushin Allah, shi amintacce ne daga azabar Allah. Bai kamata bawa ya baiwa kansa wannan tabbas din ba. Wato ana son ya samu kansa bainal khawfi war raja, ya khafu iqab Allah ala dhunubihi, ya rinka jin tsoron ukubar Allah bisa ga zunubansa, wa yarju rahmat rabbih, ya rinka fatan kuma samun rahmarsa. To wannan da'awa ce, menene dalilin wannan da'awar? Malati li hadisi Anas, saboda hadisin Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dakhala ala shabbin wa huwa bil maut. Manzo Allah ya shiga wajen wani saurayi, saurayin na dab da mutuwa. Faqala, sai manzon Allah ce da shi, kaifa tajiduk, a wani hali ka samu kanka? Ma'ana yaya kake ji a cikin zuciyarka yanzu kana dab da mutuwa ɗin nan? Qala, sai wannan saurayi ce, wallahi ya rasulullah, inni arjullah wa inni akhafu dhunubi. Yace wallahi ya manzon Allah, lalle ni ina kyautata fata game da Ubangiji, ina da kyakkyawan fata game da Allah, cewa zai rahama a gare ni, zai ji kaina, zai sa ni gidan rahamarsa. Wa inni akhafu dhunubi, nan take kuma lalle ni ina jin tsoron zunubaina. Kaga a nan gurin jama'a bainal khawf war raja. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ta'ala da mutum tabbata gare shi da shi, la yajtami'ani fi qalbi 'abdin, waɗannan lamurra guda biyu ba sa taruwa a cikin zuciyar bawa, fi misli hadha al-mawtin, a irin wannan matsayin da kake kanka, da kake ciki, illa a'tahu Allahu ma yarju, face sai Allah ya bashi abin da yake fatan samu, abin da yake sa ran samu, wa aminahu mimma yakhaf, sai kuma ya amintar da shi daga abin da yake jin tsoro. Kaga ashe ba ƙaramin riba ba ne ba mutum ya hada bainal khawf war raja. Dan haka ba daidai ba ne ba mutum ya tsantsanta tsoro kadai, kamar yadda ba daidai ba ne ba mutum ya tsantsanta wato sa rai kadai. Kamar yadda na faɗa, tsantsanta sa rai kadai zai gadarwa da mutum abin da ake kira al'amru min makarillah, wanda a cikin suratul a'raf Ubangiji ta'ala ya zargi masu irin wannan, ya ce afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqawmul khasirun. Shin sun aminta ne daga dabaran Ubangiji, daga kamun Ubangiji, daga azabar Ubangiji? Fala ya'manu makarallah, ba wanda yake jin shi ya amuntu, ya hautu da mun tsira Daga dabaran Ubangiji ko kamunsa, illa alqaumul khasirun, sai mutanen da suke hasararru. Dan haka ka baiwa kanka tabbas din cewa kai dan aljanna ne. Wannan ko shakka babu al'amru min makarillahi ya mamaye zuciyarka kenan, wanda kuma alama ce ta asarar bawa, kamar yadda wannan aya ta nuna cikin suratul A'raf. Sannan kuma jin tsoro kadai da firgici kadai ba tare da fatan samun rahama ba, ba tare da saran samun rahama ba, to wannan kuma ya saba wa ayoyi da dama da Ubangiji ta'ala ke cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya bayina waɗanda suka ƙetare wa kawunan su iyaka, suka yi sabo, suka zalunci kawunan su, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahmar Ubangiji, kar ku fitar da rai. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayan su ko mun yawan su. Innahu huwal ghafurur rahim, kuma lalle Allah mai gafara ne mai jin kai ne. To yayin da mutum ya samu kansa a cikin wannan, kaga sai yayi tuba taubatan nasuha, sannan kuma ya yawaita istighfari a cikin wannan yanayi, dan shi ke nuna yana sa ran rahama din. Dan kana roƙon abin da kake fatan samu ne, in baka fatan samu ka roƙa? Ba za ka roƙa ba. Ƙofar da mutum ke ciki ka zo kake bubbugawa, ai kana bubbugawa ne dan fatan zai fito yi mai ya buɗe ma. Amma ka samu ƙofa an sa kuba, an sanya kwado har guda biyu ko uku daga waje, mai amfanin kwankwasawa? Ba mu wani amfanin kwankwasa, dan baka sa ran a buɗe maka. Ashe tuba da mutum zai a wannan hali na rashin lafiya, na dab da mutuwa, istighfari da mutum zai yi, wato kamar yana kwankwasa ƙofar rahamar Ubangiji ne. Wato kenan bai dai bai tsammani ba, tunda ya san Allah ce la ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqawmul kafirun. Kada ku dai bai tsammani daga rahamar Ubangiji, ba mai dai bai tsammani daga rahamar Ubangiji sai mutanen da suke wato ainihin kafirai. Allah tsare mu. Wannan hadisi akhrajahu Tirmidhi wa sanaduhu hasan. Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma sanadinsa hasan ne, ma'ana ya cika sharuɗai da ake buƙata na karɓar hadisi a yi hujja da shi. Wa Ibn Majah, haka al-Imam Ibn Majah, wa Abdullah ibn Ahmad, haka Imam Ahmad dan Hanbal, fi Zawaid az-Zuhd, a cikin littafin Zawaid na az-Zuhd dinsa. Wa Ibn Abi Dunya, haka Ibn Abi Dunya ya rawaito shi kama fi Targhib, kamar yadda ya zo cikin littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri. Wanzur lahu al-Mishka, duba hadisin a cikin littafin Mishkatul Masabih, shi ne jerin hadisi na 1612. Kawai ce mana sanaduhu hasan ya riga ya biya mu, amma yana so ya fa'idantar da ɗaliban ilimin cewa ga inda ya ciro maganarsa, sai a je a duba a gani haka ne ko ba haka ba ne ba. Wannan shine bincike na ilimi. To da taƙaice wannan shine abu na biyu. Daga nan sai abu na uku shine mai
ومهما اشتد به المرض فلا يجوز له أن يتمنى الموت، لحديث أم الفضل رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليهم وعباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم يشتكي، فتمنى عباس الموت، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عم، لا تتمنى الموت، فإنك إن كنت محسنا فأن تؤخر تزدد إحسانا إلى إحسانك خير لك، وإن كنت مسيئا فأن تؤخر فتستعتب من إساءتك خير لك، فلا تتمنى الموت. أخرجه أحمد وأبو يعلى والحاكم، وقال صحيح على شرط الشيخين، ووافقه الذهبي، وإنما هو على شرط البخاري فقط. وأخرجه الشيخان والبيهقي وغيرهم من حديث أنس مرفوعا نحوه، وفيه: فإن كان لا بد فاعلا فليقل: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. وهو مخرج في الإرواء.
Na'am. Abu na huɗu malam cewa ma mashtadda bihi al-marad, duk irin yadda cuta ta tsananta ga shi mara lafiya, fala yajuzu lahu an yatamanna al-maut, ba shi halatta a gare shi ya gurace mutuwa, ba shi halatta ya ce kai gara ma dai in mutu in huta, bai halatta ba, duk irin yadda cuta ta yi tsanani.
Saboda mai hadisi Ummul Fadl radiyallahu anha, saboda hadisin da aka rawaito daga Ummul Fadl, Allah shi kare ta a gare ta, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dakhala alaihim, maza Allah ya shigo wajen su ita da sauran dangi, wa Abbasun ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yashtaki, yayin da Abbas baffan Annabi ke fama da cuta, shine yashtaki, yake fama da cutar da take damunsa. Fatamanna Abbasu mil maut, sai Abbas ya gurace ina ma ya mutu. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsara da musu tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce da shi, ya ammu, ya baffana. Daidai ki da ya ce ya ammi, ya baffana, duk da yayi dhamma din. La tatamanna al-maut, kada ka goraci mutuwa. Fa innaka in kunta muhsinan, domin kai in ka kasance mai ihsani tsakaninka da Allah, kana bautata masa shi kadai, mai ihsani tsakaninka da mutane, kyauta da kyautayi da kyakkyawar mu'amala, fa an tu'akhkhara tazdad ihsanan ila ihsanik khairul lak. To ai maka jinkiri dan ka ƙara wani ihsanin zuwa wani ihsanin naka na da, shi ya fa alkhairi a gare ka. Wa in kunta musi'an, in ko ka kasance mai munanawa ne tsakaninka da Ubangiji ko tsakaninka da mutane, fa an tu'akhkhara fa tusta'taba min isa'atika khairul lak. Yo ai maka jinkiri, fa tusta'taba, a baka damar gabatar da uzuri, min isa'atika, daga kuskuren da kai, daga munanawar da kai, khairul laka, shi yafi alkhairi a gare ka. Fala tatamanna al-maut, kar ka gurace mutuwa. Ina jin ma'anar a fili take, domin idan an karɓi ranka da wuri da a yi maka jinkiri, to yin jinkirin shi yafi, domin a cikin jinkirin ƙila dama kai mutumin kirki ne, da aka yi maka jinkiri sai ka ƙara kirki, to wannan ƙara ma matsayi zai a cikin aljanna. Ƙila kuma kai ba mutumin kirki ba ne, da aka yi maka jinkiri sai aka baka dama na tuba, ka tuba, ka yi istighfari, sannan ka fara maye gurbin mummuna da kyakkyawa, sannan aka karɓi ranka, kaga jinkirin da ya zama alkhairi a gare ka. To shine hikimar cewa kar ka goraci mutuwa din. Da haka manzon Allah ya buɗe zancensa da cewa la tatamanna al-maut, ya kuma rufe zancensa da cewa dai me, la tatamanna al-maut, wato ya abin da ya rufe da shi da abin da ya buɗe da shi ya rufe zancensa da shi, li tawkid al-kalam, dan ya jaddada masa wannan ma'anar cewa dai bai kamata mutum ya goraci mutuwa ba. A wannan hadisi baya takaituwa akan Abbas, ya shafi kowane mutum mummuni da ka same shi yana cikin irin wannan yanayi, kuma har sai dan ya so ya sa masa gare ya goraci mutuwa, ya kamata ka karanta masa wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'anna al-ibra bi umumi al-lafzi la bi khusus sabab, domin abin da ake izina da shi shine faɗin ma'ana ta lafazi, ba wai sababin da yasa nassin ya zo ba. Sababin shine Abbas, amma kuma faɗin manzon Allah la tatamanna al-maut baya takaituwa akan Abbas, a'a, ya ƙetare Abbas zuwa gare ka, zuwa gare ka, zuwa gare ka, zuwa gare ka, zuwa ga dukkan wanda ya karanta hadisin ko wanda aka isar wa shi, zaka ce masa la tatamanna al-maut. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Ya'la da Imam al-Hakim an-Naisaburi. Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ce sahihun ala shart ash-shaykhayn, hadisi ne sahihi bisa ga sharadin Bukhari da Muslim. Abin nufi Bukhari da Muslim ba su rawaito shi ba, amma sharuɗansa na karɓo hadisi aka bi aka rawaito wannan hadisi. Hadisin da yake da irin wannan matsayi, wato ya zama shine hadisi mai daraja ta huɗu kenan cikin hadisi, domin hadisin da ya fi kowanne inganci a duniya shine muttafaqun alaihi, a ce Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Daga nan gurin mai daraja ta biyu wajen ƙarfi shine hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi shi kadai ba tare da Muslim ya yi tarayya da shi ba. Daga nan mai daraja ta uku wajen ƙarfi shine hadisin da Imam Muslim ya ruwaito kadai ba tare da Bukhari ya yi tarayya da shi ba. Daga nan gurin mai daraja ta huɗu shine ma kana ala shartihi ma, abin da ya cika sharuɗan Bukhari da sharuɗan Muslim duk da su musu ruwaito shi ba. Daga nan daraja ta biyar ma kana ala shartil Bukhari faqat. Daga nan daraja ta shida ma kana ala shartil Muslimin faqat. Daga nan daraja ta bakwai ta ƙarshe a cikin daraja da ƙarfin hadisi shine ma akhrajahu ghayru al-Bukhari wa Muslim wa lam yakun ala shartihima Wala ala sharti ahadin minhuma. Abinda wani malamin cikin malaman sunna ya rawaito ba Bukhari da Muslim ba, bai kuma cika sharɗan Bukhari da Muslim din a hada ba, bai kuma cika sharɗan Muslim shi kadai ba ko na Bukhari shi kadai ba, amma dai sahihi ne. To wani ya zama shine hadisi mai daraja ta bakwai. An gane ko? To ya ce akhrajahu al-Bukhari ala shart al-Bukhari, ala shart al-Shaykhaini, bisa ga sharadin Bukhari da Muslim. Wato ya zama mai daraja ta nawa kenan? Daraja ta huɗu. Haka shi Hakim yayi wannan da'awar. Wa wafaqahu az-Zahabi, Zahabi kuma yayi muwafaqa da shi kan wannan da'awa ta shi, cewa eh lalle wannan hadisin ala shart al-Shaykhain ne. Sai Sheikh Nasiruddin Albani ya ce wa inna ma huwa ala shart al-Bukhari faqat. Yace bincike ya nuna wannan hadisin akan sharadin Bukhari ne kadai, amma banda sharadin Muslim. Wato ya tashi daga daraja ta huɗu ya koma daraja ta nawa? Daraja ta biyar. Eh, idan ka ce daraja ta uku ya ƙara mukami kenan. Yanzu kuma ya rage ne, ya rage mukami kenan, saukowa an gane ko? Wa akhrajahu Shaykhan wal Bayhaqi wa ghayruhum min hadith Anas marfu'an nahwahu. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce amma fa shi wannan hadisi Bukhari da Muslim din kansu sun ruwaito shi, haka Baihaqi da ma waɗansu malaman ba su ba, amma ta hanyar Anas dan Malik, ba ta hanyar Ummul Fadl ba. In ta hanyar Ummul Fadl ne Bukhari da Muslim ba su ruwaito shi ba, amma in ta hanyar Anas dan Malik ne Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Wato kaga wannan shine ilimi, ta ce abu kenan yadda yake, kai bai kowane abu matsayinsa. Wato dai in mun bi ta kai ruwayan Anas dan Malik to yana ɗabaka ta farko kenan, domin Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Amma in mun bi ta kan ruwayan Ummul Fadl to Bukhari da Muslim ba su ruwaito shi daga bakin Ummul Fadl ba, sai ya zanto amma ya cika sharadin me, sharadin Bukhari na karɓar hadisi, ya zama daraja ta biyar gare shi. Idan mun bi ta can daraja ta ɗaya, in mun bi ta nan daraja ta biyar. Wa fihi, a cikin wancan riwayar ta Bukhari da Muslim din wanda aka ji daga Anas dan Malik, manzon Allah cewa ya fa in kana la budda fa'ilan, idan ba makawa sai mutum ya goraci ina ma ya mutu, fal yaqul, to ga abin da zai ce: Allahumma ahyini ma kanat al hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al wafatu khairan li. Ya Ubangiji, ka rayar da ni matuƙar rayuwar ta kasance ita ce mafi alheri a gare ni, ka karɓi rayuwata matuƙar mutuwar ta zanto ita ce mafi alheri a gare ni. Wato a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya goraci mutuwa dan cuta ta yi masa tsanani. Idan ko har mutum ya ga shi ba zai iya haƙura ba har sai ya goraci mutuwa, to ba mutuwa zai gorata ba alal itlaq, sai dai ya roki mutuwa din amma bi qaid, tare da qaidi. Ya ce ya Allah ka kashe ni in kashewar za ta zama amfani, in mutuwa za ta zama amfani, amma ka rayar da ni in rayuwar za ta zama amfani. Kaga ba zai ce ba kawai ka kashe ni kadai ya shiru, ya Ubangiji karɓi ne na kadai, wannan ba zai yi ba. Fala ta tamanna al-maut ya shafi wancan. To a nan gurin idan matambayi ya tambaye ka tsakanin mutum yayi shiru ba tare da ya goraci mutuwa din ba, kawai yayi shiru, da ko mutum yayi ita wannan addu'ar ya goraci mutuwa amma tare da kaidi, ba wai a sake haka kawai ba, ya ce Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khairan li. Tsakanin mutum yayi shiru da ya karanta wannan addu'ar, wanne yafi? To ai sai ba hankali. Me yasa kace yin shiru shine yafi? In har labudda sai kayi to kai, amma in ba har labudda fa to kana na akan kaida ta farko, fala ta tamanna al-maut. To kai kuma yasa kace addu'a ta fi? Eh, amma ya nuna masa abin da zai ne a karan fari ko a matsayin badil.
A wannan addu'a ce ma. Addu'a ce ma.
A nan gurin yanzu ka iya cewa hadisin ya ƙunshi abu biyu. Ga abu na farko wanda shine zabi na farko da aka baka. In ko ba za ka yi shi ba lalle sai ka saba, to ga abin da za ka yi in sai ka saba. Ka ga kenan yin shiru shine. In ko har mutum ba zai iya yin shiru ba, Bakinsa sai ya ce wani abu, to sai ya yi ƙoƙari bakinsa ya furta wannan dan kare furta abin da ba wannan ba. Abdullah, na kai ka zazzare ido, me ake ci? Ko kana ta cewa ne? Eh, addu'a ibada ce, amma hakurin ma kuma ibada ne. Ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru. Allah bai ce yana tare da masu addu'a ba, amma ya ce yana tare da masu haƙuri. Inna Allah ma'as sabirin. To wannan abu na uku kenan. Sai abu na huɗu shine me?
وإذا كان عليه حقوق فليؤدها إلى أصحابها إن تيسر له ذلك، وإلا أوصى بذلك. فقد قال صلى الله عليه وسلم: من كان عنده مظلمة لأخيه من عرضه أو ماله فليؤدها إليه قبل أن يأتي يوم القيامة لا يقبل فيه دينار ولا درهم. إن كان له عمل صالح أخذ منه وأعطي صاحبه، وإن لم يكن له عمل صالح أخذ من سيئات صاحبه فحملت عليه. أخرجه البخاري والبيهقي وغيرهما.
Abu na huɗu, wa idza kana alaihi huququn, idan akwai haƙoƙi akan mutum kamar bashi ko ajiya da aka baka, ko kana gudanar da kasuwanci da dukiyar wani a hannunka, to duka ga wannan haƙoƙi ne a hannunka. Falyu'addiha ila ashabiha, to sai mutum ya gaggawar bayar da wannan haƙoƙin zuwa ga masu su. In tayassar lahu zalik, in har ya sami ikon haka, inda ikon ka ɗauka ka bayar ka ce wani ga abinka, in baka da ikon haka to ka rubuta a rubuce cewa ana bi na kaza ko ana bi na kaza. Wa illa, in ba da ikon mika da hannu, aw sabi zalika, to yi wasici da haka. Faqad qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ta da musu tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce man kana indahu mazlimatun. Wannan riwaya ina jin mazlimatun ce Malam Abdullah, ban sai da aka yi a dabar da tafin suka samu mazlama, domin lafazin mazlima yana nufin abin da ka zalunci wani shi. Manzo Allah ce man kana indahu mazlimatun, wanda a wurinsa ya kasance akwai kayan zalunci, abin da ya zalunci wani shi a hannunsa, li akhihi, na dan uwansa musulmi, min irdihi, na mutuncinsa ne, kamar kayan masa kage ka ce fasiki ne kuma an yadda, ka ce azzalimi ne kuma an yadda, kaga ird kenan. Domin al-ird shine mawdu'ul madh wa dhamm min al-insan, wurin da ya iya karɓan zargi ko yabo game da dan adam. An gane ko? Duk wanda ya kasance yana da wani kayan zalunci a wurinsa, abin da ya zalunta na dan uwansa, min irdihi, na mutuncinsa, aw malihi, ko dukiyarsa, falyu'addiha ilayhi, to ya mika masa kayansa, ya bashi kayansa, qabla an yati yawmul qiyama, tun kafin ranar tashin kiyama ta zo. La yuqbalu fihi dinarun wala dirham, ba a karɓan dinarin ka ko dirhamin ka. An ambaci dinari da dirhami saboda a wancan lokacin su ne kuɗi, don haka zai shiga cikin ma'anar dinari da dirhami dukkan wani kuɗi da mutane suke amfani da shi a yau. Naira ce, dala ce, sterling pound ne, euro ne, sefa ce, kowane irin nau'i na kuɗi, riyal ne, kowane irin nau'i na kuɗi ba za a karɓa ba, tunda dinari da dirhami su ne shugabannin kuɗi yayi. In kan lahu amalun salih, in mutum ya kasance yana da aiki na gari, ukhidha minhu, sai a karɓi wannan ladan aiki na gari din, wa u'tiya sahibahu, a baiwa abokinsa da ya zalunta, dan uwansa da ya zalunta. Wa in lam yakul lahu amalun salih, in ko baya da wani aiki na gari da ya taba yi a rayuwarsa, ukhidha min sayyi'ati sahibihi, sai a ɗauki munanan ayyukan abokinka dan uwanka da ka zalunta, wa humilat alaihi, sai a ɗora masa a kansa. Wato kaga adalci kenan na Allah a ranar tashin kiyama. Wato duk wanda ya kasance akwai haƙƙi a kansa ya kamata ya san da wannan. Duk wanda ka zalunta mutuncinsa, jininsa, dukiyarsa, to ka nemi ya yafe maka a yau tun kafin kiyama ta. Idan ka yi sakaci baka nemi ya yafe ba, shi ko bai ce ya yafe ba dan raɗin kansa, baka ba shi haƙƙinsa ba har kuka mutu kai da shi, to ranar tashin kiyama ba maganan kawo kuɗi in kuɗi ne, dan babu dinari, babu dirhami, babu kuɗi, babu euro, babu dala, babu komai.
Kawai abin da za a kalla ayyukanka na gari da ka taɓa yi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, da'a ga mahaifa, tausayi da meye duk da kake yi, azumin Litinin, aikin haji, umaran watan Ramadana a goman ƙarshe, duk waɗannan su a tattara. Wanda duk ka zalunta sai a ɗauka daga cikin ladan waɗannan ayyuka na gari a bashi. Idan kuma an yi rashin sa'a, ayyukan da kai din dama kuma kai baka iya su ba, kai su kan jahilci, ko kai su kan bid'a ba akan sunnar Manzon Allah ba. Kai umara baka san yadda ake umara ba, kawai ka je kaga mutane suna dawafi, yu ka bi inda rududu aka yi da kai. Kaga a nan ba umara kai ba, ka je yawon buɗe ido ne, ka je yawon kallon lantarki da titi a Saudiya, tunda kai a garin ku ba lantarki, babu titi na a zuwa gani, baka da ladan komai kenan. To sai a ɗauki mummunan aikin da wancan mutum ya da ka zalunta, shi mummunan aikinsa sai a ɗauka sai a ɗora maka, sannan a kora ka wata jihar. Kaga abin yana da hadari ƙwarai da gaske. Wani hadisi akhrajahu al-Bukhari wal Baihaqi, Imam al-Bukhari da Imam al-Baihaqi suka rawaito shi, wa ghayruhuma, da wannan su. Da haka dai hadisi dai sahihi. Hadisi na gaba shine mai.
وقال صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا دراهم له ولا متاع. فقال: إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. رواه مسلم.
Na'am, ci gaba dai.
وقال صلى الله عليه وسلم أيضا: من مات وعليه دين فليس ثم دينار ولا درهم، ولكنها الحسنات والسيئات. أخرجه الحاكم والسياق له وابن ماجه وأحمد من طريقين عن ابن عمر، والأول صحيح كما قال الحاكم ووافقه الذهبي، والثاني حسن كما قال المنذري. ورواه الطبراني في الكبير بلفظ: الدين دينان، فمن مات وهو ينوي قضاءه فأنا وليه، ومن مات وهو لا ينوي قضاءه فذاك الذي يؤخذ من حسناته، ليس يومئذ دينار ولا درهم.
Jamil. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa: atadaruna mal muflis? Kun san wane ne al muflis? Wato al muflis wanda za a wawashe masa dukiyarsa. Idan aka ce fulanun asabahu al iflas, wato talauci ya samu wani kenan, shine al iflas, bi ma'ana zahabat fulusuhu, kudinsa sun tafi. Aflasa fulan bi ma'ana zahaba fulusuhu. Fulus jami'in na alfals. Alfals shine kamar ka ce taro ko sisi. Idan an ce fulus siyasa, ma'ana dai kuɗi. Al-iflas shine rashin kuɗi din. A tadruna mal muflis? Kun san wane ne talaka wanda talauci zai samu? Qalu, sahabbai suka ce: al muflis, in fa talaka ne, fina, a cikin mu, man la darahima wala mata, wanda ba ya da kuɗi sannan ba ya da haja. Domin lafazin mata ya shafi haja, da rahim din kuɗi. Dama ya so dukiyar mutum. Wani zaka samu yana da kuɗi, wani kuma babu kuɗi tsabar su, amma akwai filaye, akwai gonaki, akwai shanu, kadarori ne, mata. Da manzo Allah ce kun san waye talaka? Suka ce wanda baya da kuɗi baya da kadara. Fa kana sai manzo Allah ce: innal muflisa min ummati, in kuna son kusan talaka cikin al'ummata, ya'ti yawmal qiyamati bi salati, shine wanda zai zo ranar tashin kiyama da sallah cikakkiya, yayi ta bisa ga ka'idar sallu kamar ayatu muni usalli, sallah mai kyau gyararra, wa siyami, da azumi gyararre, wa zakatin, da zakka, har ma ya fitar da zakka. Wa ya'ti, sai dai kuma zai zo ne kadisha ta mahaza, bayan ya zagi wannan, wa qazafa haza, yayi wa wannan kazafi, ya jefe shi da laifin da ba nashi ba, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wannan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wannan, wa daraba haza, ya daki wannan. Kaga abin yayi yawa kenan. Wato yana yawa mutane ta'addanci da baki ta hanyar zagi, yana yawa mutane ta'addanci da baki ta hanyar kage, cewa wani azalimi ne, wani barawo ne, wani yayi sata, wani kullum bakinsa baya hutawa sai yawa mutane kazafi.
Amma ga sallah ya kyakkyawa a sahun gaba da tsayuwa kila a daman liman da komai da komai, sallah ta yi garau, ga azumi lafiyayye, ga zakka ya fitar ya bayar yadda Allah ya ce. Amma ga waɗannan al'amuran, zagin mutane, yi musu kazafi, zubar da jininsu, dukansu, cin dukiyarsu, ya handa mai dukiyar mutane gaba ɗaya, ta ƙaramar hukuma ko ta jiha ko ta tarayya, saboda wani ya halatta masa cewa in ya sata kuɗin gwamnati babu komai, ko shi shaidaninsa ya halatta masa, zuciyarsa ta halatta masa, ko shaidan ya yaudare shi da cewa ba komai idan ka sata sai ka riƙa zuwa umara kowace shekara, sannan ka gina wani aji guda biyu na islamiyya, sannan ka yi masallaci, shikenan. Shaidan yana iya ƙawata dan adam wannan. Karshe dai inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Duk shaidan zai iya mutum wannan ya ja maka aya dan ya kai kai baro. Manzo Allah ce abin da zai faru shine fa yu'ta hadha min hasanatihi, sai a baiwa wannan daga cikin kyawawan ayyukansa, wa hadha min hasanatihi, a sake ba wannan daga cikin kyawawan ayyukansa. Wato da wanda ya zaka, da wanda ya daka, da wanda ya wakage, da wanda ya zubar wa jini, duk za a ɗauka ne a biya su daga kyawawan ayyukan can da yayi, daga sallar can da azumin can da zakar can, duk za a ɗauka a biya mutane. Daga Abdullahi dan Umar. Wal awwal sahihun kama qala al Hakim, shi hadisin can na farko din sahihi ne kamar yadda Hakim ya faɗa, wa wafaqahu az-Zahabi, Imam az-Zahabi ya tarayya da shi wajen inganta hadisin. Wasani, amma riwaya ta biyu da aka ce daga Abdullahi dan Umar, shi kuma riwayar sa hasan ne, hadisi ne hasan kama qala al-Munziri wa rawahu at-Tabarani fi al-Kabir, wato kamar yadda Imam al-Munziri ya faɗa. To me bambanci tsakanin hasan da sahih? Kowanne dai ai ana buƙatar cika sharuɗa guda biyar. Hadisi sahihi sharuɗa guda biyar gare shi, hadisi hasan ma sharuɗa guda biyar gare shi. Sharadi na farko ittisalus sanad, wato sanadin sa ya zanto a haɗe yake da juna. Wannan malamin ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan. Duk wanda ya ce na ji daga wane, a samu a tarihance zamani ya haɗa su, ta iya yiwuwa kuma su haɗu. To dan ya ce ya ji daga wani za a yarda, amma ya zanto akwai zamani, kamar yanzu in ce na ji daga Shehu Usman dan Fodiyo, kaga zamani bai haɗa mu ba. To kaga wannan babu ittisalus sanad. Dan ya kamata in yi bayanin waye ne ya faɗa min, shi kuma waye ya faɗa masa, shi kuma waye ya faɗa masa, wanda shi kuma ya ji daga Shehu dan Fodiyo. Alal akalla a samu wata takala huɗu ko biyar ko sama da haka zuwa ga Shehu Usman dan Fodiyo daga mu yanzu da muke rayuwa nan. Amma in yanzu wani mutum ya ce kawai na ji daga Shehu Usman dan Fodiyo, ai zamani bai haɗa su. Kamar yanzu kuma a ce an haifi wani yaro a shekarar 2000, da ya tashi yanzu yana ɗan shekara 5, sai ya ce na ji daga marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, sai mu ce a'a, ai zamani bai haɗa ku ba. Dan kai an haife ka ne bayan mutuwarsa da shekara nawa? Da kusan shekara 9 ko nawa makamancin haka. Saboda haka zamani bai haɗa ku ba, ta yaya ka ji daga wajensa? Dole ka faɗa mana da wane ne ya ji daga gare shi. To idan an samu wane ya ji daga wane bisa ga tabbas, to shine abin da ake kira ittisalus sanad. Daga nan sai tamamu dabt, a samu mutum mai cikakkiyar kiyayewa ne. Kiyayewa kuma iri biyu ce, ko yana kiyayewa ta hanyar ƙwaƙwalwa, Allah ya bashi basira, daidai ya ji labari zai iya faɗin sa yadda ya ji shi ba ƙari babu rage. Ko kuma baya da wannan basirar ta riƙewa, amma yana jin labari zai rubuta, kuma yana riƙe da littafinsa da exercise ɗinsa, baya sakaci da shi, ballantana wani je ya ƙara masa ko ya rage masa. Tun daga lokacin da ya rubuta yana riƙe da shi a tsare a inda bai salwanta ba, har ya zuwa lokacin da zai buɗe ya faɗa mana. To kaga wannan shi ma an samu kyakkyawar kiyayewa. Da haka kiyayewa irin iri biyu ce, akwai dabit na dabitu sadar, wato mai haddacewa a zuci, da kuma dabitu kitab, wato mai kiyayewa ta fuskar rubutu. An gane ko? To kaga an samu tamamin dabt. Sai kuma a sami al'adala, mutum ya zama to adali. Waye adali? Adali shine mutumin da yake da rinjayen ayyukan alkhairi. Ta'arifin adali na cewa al'adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil aghlabi as-sagha'ira, wannan ta'arifi ne wanda yake da yawa daga cikin malamai ba su amince da shi ba. Domin in wannan shine adali, to samun adali din zai wahala a duniya. A ce adali shine wanda kowace irin kaba'ira baya yi ko ɗaya, sannan in ka tara saga'ir, ƙananan zunubai, to yana nesantar mafiya yawan su.
Ma'ana kaso 60 zuwa 70 cikin 100 ya nisanci saga'ir, kila 30 kawai yake. To kaga wannan ko zaka samu irin wannan adali yana da wahalar samu. Shi yasa suka ce hakikanin adali shine mutumin da yake da jin tsoron Allah a zahiri, yake da rinjayen ayyukan alkhairi, kuma baya dawwama akan kaba'ir. Ya taɓa yin kaba'ir amma baya dawwama. Kamar yadda Allah ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim. Wannan ai adali ne wanda idan ya aikata alfasha ko ya zalunci kansa sai ya tuna Ubangiji, nan take sai istighfari. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu. Abinda da ake nufi da adali shine wanda yake la yusirru alal kaba'ir, baya da istimrari yau da gobe yau da gobe akan kaba'ira, dan yi zai tuba. Kila kuma a samu lokaci mai tsawo, wata rana kuma rinjayar shaidan ko kuskure ko wani abu ya sa ya sake fadawa, amma dai baya dimantata. Ina fata kun fahimta. To a samu mutum adali ne, ma'ana kowane ɗaya cikin wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, kowa ya zanto mai adali. Da zaran an samu fasiki to ba za a karɓi ruwayarsa. Mun samu sharuɗa nawa kenan? Uku. To sharuɗi na huɗu shine adamu shuzuz, hadisin ya zanto ba shazi ba ne ba. Shazi ko ashuzuz shine mukhalafatu thiqa li majmu'atin min athiqat aw al-awsaq minhu, wato amintacce ya sabawa wanda ya fi shi aminci ko ya sabawa adadin amintattu da suke daraja ɗaya da shi. Idan mutum ya saba wanda ya fi shi aminci sai a ce shi hadisinsa ya zama shazi, dan wancan ya fi ka zama amintacce a wurin mutane. Idan mutum ya saba wa adadi na mutum uku ko huɗu wanda darajarsa ɗaya wajen aminci, amma kuma su suna da yawa, su uku ne ko biyu ne ko uku ne ko huɗu ko biyar, shi kuma shi ɗaya ya saba musu, dan da haka hadisinsa ya zama mai shazi. Ashe shazi shine amintacce ya sabawa taron amintattu wanda suke daraja ɗaya, ko ya sabawa ko da amintacce ɗaya ne da ya fi shi mai da ya fi shi daraja. Da haka in kaga dama ka iya cewa shine amintacce ya saba wanda ya fi shi aminci. To wanda ya fi shi amincin nan ta iya yawa mutum ɗaya ne ya fi shi aminci, ta iya yawa adadi ne na mutane darajar su ɗaya da shi, amma tunda su suna da yawa, da amincin wani da amincin wani da amincin wani su uku, idan an haɗa da nashi wanne ya fi yawa? Da su ya fi yawa. Haka kaga dai amintacce ne ya sabawa wanda ya fi shi aminci, sawa'un kana wahidan aw adadan. Ina fata an fahimta. To ya zanto hadisin ba shazi ba ne ba. Sannan cikon sharadi na biyar shine hadisin ya zanto cewa babu illa a cikinsa, adamul illa, ya zanto babu wata illa boyayya da take hana a karɓi hadisi, wata illa a ɓoye da take hana a karɓi hadisi. To wannan a taƙaice kawai kidaya ne, ba wai bayani ne na waɗannan al'amura ba, amma dai idan mun tashi kidayawa za mu iya cewa duk wanda ya tambaye mu hadisi sahihi an ce yana da sharuɗa guda biyar, alal akalla za mu iya lissafa su, ko da ba za mu iya yin bayani a kansu ko lacca da bayani ba, wannan sai mutum ya koma littattafai na mustalahul hadis. Amma dai mu gane cewa ittisalu sanad, sannan tamamu dabti, sannan al'adala, sannan adamu shuzuz, sannan me adamul illa. Shine masanan suke cewa idan ka lura da sharuɗa guda uku daga ciki, sharuɗa ne waɗanda suke ijabiya, sharaɗi guda biyu su kuma salbiya ne. Abinda ake nufi da ijabi, abin da yake lalle ne a same shi. Abinda ake nufi da salbi, abin da yake lalle ne a yi mai a rasa shi, ya zanto babu shi. Ittisalus sanad sharti ne ijabi, ad-dabt ko tamam ad-dabt sharti ne ijabi, al-adala shartun ijabiyyun, amma adam shuzuz, adam illa wannan shartani salbiyani. Yani khamsatu shurut, thalathatun ijabiyya wa shartani salbiyani. Wannan idan ka hada guda biyar din ka samu mai hadisi ya cika sharadi ya zama mai sahihi. To me bambanci tsakanin shi da hasan? Bambanci tsakanin shi da hasan shine wuri ɗaya, wuri ɗaya kawai. Ittisalu sanad sun yi tarayya, al'adala sun yi tarayya, adamu shuzuz sun yi tarayya, adamul illa sun yi tarayya. Sai wajen me da aka ce tamamu dabti a wurin hadisi sahihi lalle ya zanto tamamu dabt, rawin yana da cikakkiyar kiyayewa. Amma a wajen hadisi hasan, wato rawi ne wanda yake khaffa dabtuhu, Kiyaye wasu ta ɗanyi ƙasa, ko ya kiyayewa ta yi ƙasa sai hadisi ya zama mai hasan, in ta zama cikakkiya sai ya zama mai shikenan. Yadda wannan ke da sharɗa guda biyar, haka wannan ke da sharɗa guda biyar, kawai bambancin wajen me? Wajen ad-dabt. Fa idza kana al-hadisu sahihan la budda an yakuna ad-dabt tamman, wa idza khaffa ad-dabt fal hadisu hasan. Ina fata mun fahimta. Kaga daga yau ba za mu sake maimaita me hadisi sahihi sharuɗan sa ba, me hadisi hasan. Duk wanda baya na aka sai mu ce nemi ƙasar na nawa, ƙasar na biyu kenan. To a taƙaice dai in mun bi ta wancan ruwayar sahihi ne, in mun bi ta wannan ruwayar ya zo mai hasan kamar qala al-Munziri. Wa rawahu at-Tabarani fi al-Kabir. Imam at-Tabarani ya rawaito shi a cikin littafin al-Mu'jam al-Kabir. Wato Imam at-Tabarani ya da littattafai guda uku na hadisi wanda suke ma'ajim na mu'jam, ma'ajim ɗinsa dai guda uku ne: al-Mu'jam al-Kabir da al-Mu'jam al-Awsat da al-Mu'jam as-Saghir. Ya rawaito shi da lafazin da manzon Allah ya ce ad-dainu dainani, shi bashi iri biyu ne. Faman mata huwa yanwi qada'ahu fa ana waliyuhu. Dukkan wanda ya mutu yana da niyyar ya samu abin da zai biya bashi, in ya samu zai biya, da ya samu da ya biya, fa ana waliyuhu. Manzo Allah ce ni ne majibincin lamarin sa, a zo in biya masa. Wa man mata wa huwa la yanwi qada'ahu, wanda ya mutu dama shi ya ci bashin baya da niyyar ya biya. Yanzu irin masu karɓan dimbin miliyoyin nan da suke haɗa kai da waɗansu manyan jami'ai a bankuna, da Allah suna da niyyar biya, ai galibin su suna ganin kawai sun ci a banza. Gashi bankin, gashi dama kuɗin na riba ne, kuma dama ba su yi niyyar su biya ba. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd kenan. To manzo Allah ce duk wanda ya karɓa baya da niyyar biya, fa zaka alladhi yu'khadhu min hasanati. To irin wannan su ne za a karɓa daga cikin ayyukan ladan su. Laysa yawma idhin dinarun wala dirham. A wannan ranan kuwa babu dinari babu dirham. Wa qala Jabir.
وقال جابر بن عبد الله رضي الله عنهما.
Me kace?
وقال جابر بن عبد الله.
Haba sai haba wala Abdullah sai kace abin nan. Wa qala Jabir ibn Abdullah. Wa qala Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah wa ko Jabir ibn Abdullah.
وقال جابر بن عبد الله رضي الله عنهما: لما حضر أحد دعاني أبي من الليل فقال: ما أراني إلا مقتولا في أول من يقتل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وإني لا أترك بعدي أعز علي منك غير نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن علي دينا فاقضي واستوص بإخوتك خيرا. فأصبحنا فكان أول قتيل. الحديث أخرجه البخاري.
Yace Jabir dan Abdullahi ya ce lamma hadara Uhud, yayin da ya halarci yaƙin Uhud. Lamma hadara Uhuda, yayin da ya halarci yaƙin Uhud, shi Jabir din ya ce da'ani abi, mahaifina ya kiraye ni minan laili da daddare. An gane ko? Ko mu ce lamma hadara Uhud, ya zanto Uhud din shine fa'il kamar yadda Naji Abdullahi ya karanta. Lamma hadara Uhud, yayin da lokacin da za a yaƙin Uhud ya zo, da'ani abi min al-layl, babana ya kiraye ni da daddare, washe garin za a yi yaƙin. Fa kala ya ce ma urani illa maqtula, ba na zato na face wanda za a kashe a wannan yaƙin. Ba na wa kana zaton rayu, ina wa kana zaton kila dai a wannan yaƙin zan yi shahada. Fi awwal man yuqtal min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin farko farkon waɗanda za a kashe cikin sahabbai. Kaji mahaifinsa yake faɗa Jabir wannan bayani, ya ce wa inni la atruku ba'di a'azza alayya mink, ya ce ni kuwa na san ba abin da zan bari a bayana mafi kima mafi daraja, shine a'azz, mafi kima da daraja alayya aurina minka, sama da kai, ghaira nafsi rasulillah, in ban da ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan shi manzon Allah ana ware shi gefe ne, in ana dara a fidda uwa ake, ba yadda za a iya kwatanta ɗansa da manzon Allah. Ma'ana in aka ce ba manzon Allah ba, to babu wani abu mai tsada kuma a wuri na sama da kai a matsayinka na ɗana. Abinda babansa kenan ya faɗa masa. Wa inni la atruku ba'di a'azza alayya minka ghayra nafsi rasulillah, wa inna alayya daynan, kuma lalle akwai bashi a kaina, faqdi, ko da na mutu kai ƙoƙari ka biya. Wastausi bi ikhwatika khairan, yan uwanka kuma wato kai musu wasiya ta alkhairi, ka rinka neman mutane su yi maka wa'azi wajen riƙe yan uwanka da alkhairi.
Istausi bi ikhwatika khairan, yani utlub alwasiyata min ghayrik likai tuhsina ila ikhwatik. Rinka neman jama'a su rinka maka wasiyar alkhairi wajen kyautatawa ƴan uwanka. Jabir ya ce fa asbahana, sai muka wayi gari. Fa kana awwal qatil, sai ko mahaifina ya zanto shine farkon wanda aka kashe ma, farkon wanda ya shahada. Alhadis zuwa ƙarshen hadisi. Malam ya takaita hadisin a nan gurin dan mahallin shahid ɗinsa shine mai da ya ga alama da ya ji a jikinsa cewa lalle gobe kila ba zai kai labari ba, sai ya mai sai ya wasiya. To kai ma idan kana kan gadon asibiti ka ji kamar ba za ka kai labari ba, sai kai mai kai wasiya cewa to akwai bashi a kaina, in na mutu ka biya. Kamar yadda baban Jabir ya ce da Jabir, in na mutu ka biya. Alhadis akhrajahu al-Bukhari. To wannan shine abu na huɗu, wato idan mutum da haƙƙi a kansa yayi ƙoƙarin kuɓutar da barrantar da kansa daga wannan haƙƙin ta hanyar biya ko neman a yafe masa ko ta hanyar yin wasiya. Sai abu na biyar.
ولا بد من استئجال بمثل هذه الوصية لقوله صلى الله عليه وسلم: ما حق امرئ مسلم يبيت ليلتين وله شيء يريد أن يوصي فيه إلا ووصيته مكتوبة عند رأسه. قال ابن عمر: ما مرت علي ليلة منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك إلا وعندي وصيتي. رواه الشيخان وأصحاب السنن وغيرهم.
Abu na biyar, wala budda min al-istijal bi misli hadhihi al-wasiyya. Ba makawa sai an gaggauta irin wannan wasiya, kar mutum ya riƙa jinkiri, ya riƙa cewa na yi wasiyar gobe, na yi jibi, to kuma ka zo ka kai goben ko jibin ba. Saboda me aka ce a gaggauta ta? Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi cewa ma haqqu mri'in muslimin yabitu lailataini, wato ba wani haƙƙi akan musulmi, a wato abin da yake tilas akan musulmi, mutum musulmi ya bitu lailataini da zai kwana dare biyu a jere, walahu shay'un yuridu an yusiya fihi, yana da wani abin da yake son yayi wasici a cikin sa, illa wasiyatuhu maktubatan inda rasihi, face wasiyarsa tana rubuce a kan kansa ko a kusa da kanshi. Abin nufi wato babu wani haƙƙi akan mutum musulmi da zai kwana dare biyu a jere yana da wani abin da yake son yayi wasiya a kansa, wato babu wani haƙƙi mafi cancanta illa wa wasiyatuhu, face a ce wasiyarsa maktubatan inda rasi. Wato dai abin da wannan hadisi ke nufi, kada wani musulmi ya yadda dare biyu a jere ya wuce masa ba tare da yana da wasiya a rubuce ba kan wani abin da yake son yayi wasici a kansa. To idan mun ɗauki wannan wasiya ta zama mai kenan, ta zama wajibi. To hakikanin gaskiya malamai sukan ce ita wasiya wato takan zama wajibi, takan zama mustahabbi, a wani lokacin ma takan zama haramu. Yaushe ne wasiya take zama wajibi? Ga wanda yake akwai haƙƙi a kansa, kamar ana bin ka bashi, kamar dai da magabatar a baya, kamar akwai ajiya a wurinka, kamar a hannunka akwai kuɗin wani kana juya masa kasuwa, sai cuta ta zo maka, ko ma cuta ba ta zo maka ba, duk dare biyu yayin da ya wuce sai ka rubuta kana bayani, ko da tare za ta, ko da rai zai yi halinsa, akwai dukiyar wani a wajen kaza ce daga lokaci kaza zuwa kaza, ka ajiye. Bayan an sha kwana kuma ka iya jaddada wasiyar, kila kuɗin sun garu ko sun yi mai sun rabu, kila ya karɓa duka, kila ya karɓo waɗansu saura kaza, sai ka rubuta abin da ke shi kenan. Ko akwai bashi ne a kanka, ka biya wani, ka ga kuɗin sun ɗan ragu, to sai ka rubuta abin da ya ragu din. Baka biya ba suna nan, sai ka rubuta a matsayin wasiya. To wasiya irin wannan wajibi ce, domin haƙƙi ne akan kake son ka barrantar da kanka. Wasiya ta mustahabbi ita ce kana da dukiya mai yawa, to kuma kana da dangi, cikinsu akwai masu cin gado, akwai wanda ba su cin gado, ga dangin uwa ga dangin uba. Kaga yayin da ya zanto cewa mamaci yana da 'ya'ya musamman maza da mata, ko ma matan ne ko ma mazan ne kaɗai, yana dai da 'ya'ya, yana da iyaye, to adadin masu cin gadonsa sukan taƙaita ƙwarai da gaske. Domin kaga yayyansa da ƙannansa ba za su ci gado ba tunda yana da mai, yana da 'ya'ya. Haka ko ba da 'ya'ya, in yana da iyaye, yayyansa da ƙannansa ko suna ne ba za su ci gado ba tunda yana da mai, yana da iyaye. To kaga a nan gurin Idan mutum ya kasance yana da dukiya da yawa, kuma ya kasance danginsa ga waɗanda su ne suke da gado, ga waɗanda kuma ba su da gado saboda samuwar suwa ne, to irin wannan wanda ba su da gado yana da kyau ya yi musu wasiya, mustahabbi ne ya yi musu wasiya cewa ko da bayan na mutu kafin a raba gado, wane da wane suna da kaza, a ba su kaza. To su wannan wasiyar da kai musu za a ba su gwargwadon abin da kace. Wanda kace a bashi gida a bashi, wanda kace a bashi mota a bashi, wanda kace a bashi 50,000 a bashi, wanda kace a bashi 2,000 a bashi dubu. Tunda ba lalle ba ne wai sai ka musu daidai wa daidai a ce lizzakar misal hazul unsa ne, ai su ba gado suke ci ba. Kai in fifita mace akan namiji, ka fifita namiji akan mace, tunda wasiya ce, ba a ce dole sai ka yi ta kamar rabon gado. To kaga za ka rubuta wasiya. To wannan wasiyar mece ce? Mustahabbi ce, an so mutum ya yi ta, kuma akwai lada mai yawa ga mutum idan ya yi ta, kamar yadda za mu ga hadisi akan haka kila nan gaba a cikin wata munasaba. To wasiya ta haramun shine mutum ya yi wasici da wani aikin barna. An fahimta ko? Ya ce a ɗauki kuɗinsa ko da bayan ya mutu a baiwa wani kulab na ƙwallon kafa da yake goyon baya don kulab ɗin ya ƙara ƙarfi, ko a baiwa wani shahararren ɗan dambe, ko a baiwa wani shahararren mahayin doki a filin polo, ko wani abu makamancin haka. Kaga wannan dishirme ne. Irin wannan wasiyar ba za a zartar da ita ba tun da ta haramun ce. Ko ce a je a gina gidan wasa ko wani gidan shaƙatawa ko gidan giya, wannan ta haramun ce, ko ya faɗa ba za a bi ba, ba za a zartar ba. To a taƙaice dai wasiyar da ke zama wajibi ita ce wadda akwai mai haki akan mutum na bashi ko na ajiya da sauransu. Wanda take mustahabi ita ce ba wai bashi ake binka ba, za ka yi ta ne a matsayin waɗanda ba sa cin gado. To wanda ba sa cin gadon nan kila cikin yan wanka ne, kila ba cikin yan wanka ba, tunda wani zai zanto baya da dangin da yawa. Kaga ko waɗansu abokanan arziki ko wanda aka taso tare kake son kai musu wasiya, ya halatta kai musu cikin abin da bai wuce sulusun dukiya ba. Ina fata mun fahimci wannan ko. Qala Ibn Umar, Abdullah dan Umar ya ce ma marrat alayya laylatun منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala zalik. Dare ɗaya bai taɓa shuɗewa a kaina ba tunda na ji manzon Allah ya faɗi haka, illa wa indi wasiyati, face wasiyata tana rubuce a wurina kowane dare. Kaji Abdullah dan Umar. Rawahu shaykhan, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito, wa ashabu sunan, da kuma ashabu sunan, wato sunai al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi da al-Imam An-Nasa'i da al-Imam Ibn Majah, sune ashabu sunan, wa ghairuhum, da waɗansu su. Sai ko mai
ويجب أن يوصي لأقربائه الذين لا يرثون منه، لقوله تبارك وتعالى: كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية، الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Jamil. Sheikh Nasiruddin Albani ce abu na shida, wa yajibu an yusi li aqrabaihi, wajibi ne yayi wasici ga danginsa makusantansa, alladhina la yarithuna minhu, wanda ba su da ba za su shiga da shi. To kaga a nan shi malam ya tafi akan wannan wasiyar mai ce wajibi ce, kuma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa mustahabbi ce. Me hujjar sa? Yace li qaulihi tabaraka wa ta'ala, dan Allah ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan al-wasiyya. Wannan shine naibul fa'il din. Kutiba alaikum al-wasiyya, an wajabta wasiya akan ku, idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta halarci ɗaya daga cikin ku, wato yana dab da mutuwa, in taraka khairan, in ya kasance ya bar khairan, wato dukiya. Lafazin alkhair a nan yana nufin almal. An fahimta ko? Kamar da Allah ce innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala zalika la shahid wa innahu li hubbil khairi la shadid. Hubbul khair a nan gurin shine hubbul mal. Al mal huwa al khair. In taraka khairan yani in taraka malan. Idan mutum ya bar dukiya, an wajabta yayi wasiya lil walidaini, ga iyayensa biyu, wal aqrabina, da dangi mafiya kusanci, bil ma'ruf. Wannan wasiya din ta hanyar da ta dace, wanda baya nufin zalunci da ita, baya nufin fusata wani da ita. Haqqan alal muttaqin, wajibi ne akan waɗanda suke masu takawa. To wannan aya da malai kafa hujja da ita, mahallin shahid ɗinsa cikin ayar shine Allah ya ce kutiba, tunda ana amfani da lafazin kutiba a cikin Alqur'ani da hadisi dan nuna wajibci, ba wai mustahabbanci ba. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, wato an wajabta muku yin kisasi a cikin gawawwaki idan wani ya kashe wani. Shine Allah ya bayani al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha.
Haka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Haka ya ce kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Haka ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa, katabna bima'ana awjabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal 'ayna bil-'ayni ila akhir al-aya. Min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. A taƙaice dai kataba wa ma tasarrafa minhu yustakhdam wa yusta'mal fil Qur'an al-Karim lidilala ala al-ijab. Ana amfani da kalmar kataba ko kutiba ko duk abin da yayi resantu daga gare shi dan nuna wajibci. An gane ko? Manzo Allah sai inna Allah kataba alaikum al-ihsana fi kulli shay, ko fa iza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza zabatum fa ahsinu adh-dhabha wa liyuhidda ahadukum shafaratahu wa liyurih dhabihatahu. Kataba wajabtawa kenan, shine muhallin shahid. To amma wannan aya na an wajabta mun yadda da wannan mahallu shahid dinsa, sai dai waɗanda wasiyar ta shafa da Allah ce lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Kalmar al walidaini a nan mansuha ce, an gane ku? Domin da aka saukar da ayar yusikum Allahu fi auladikum, sai manzo Allah ce da sahabbai inna Allah a'ata kulli dhi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith. Ubangiji ya baiwa duk mai haƙƙi haƙƙinsa, don haka daga yau ba duk wanda zai ci gado wanda yake da rabo cikin gado ba za a yi masa wasiya ba. To ga ku iyaye suna da rabo cikin gado, wali abawaihi li kulli wahidin minhuma as-sudusu mimma taraka, kaga suna da rabo cikin gado kenan, fala wasiyata liwarith. To waccan aya ta yusikum Allahu fi auladikum ita ta shafe wannan, wadanda suka ce hadisin ne ya shafe wannan hadisin fala wasiyata liwarith sai ya shafe. Suka ce a hadisin yana bayyana sababin saukar ayar, aya ce ta shafe kenan. Haqqan alal muttaqi. Sai abu na bakwai wanda kuma nake jin kila kansa za mu tsaya, ya ce me?
وله أن يوصي بالثلث من ماله. ولا يجوز الزيادة عليه. بل الأفضل أن ينقص منه لحديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه.
لحديث سعد بن أبي وقاص.
لحديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، فمرضت مرضا أشفيت منه على الموت، فعادني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إن لي مالا كثيرا وليس يرثني إلا ابنة لي، أفأوصي بثلثي مالي؟
جميل.
قال: لا. قال: قلت: بشطر مالي. قال: لا. قلت: فثلث مالي. قال: الثلث والثلث كثير، إنك يا سعد أن تدع ورثتك أغنياء خير لك من أن تدعهم عالة يتكففون الناس. وقال بيده: إنك يا سعد لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله تعالى إلا أجرت عليها حتى اللقمة تجعلها في امرأتك. قال: فكان بعد الثلث جائزا. أخرجه أحمد والسياق له والشيخان والزيادتان لمسلم وأصحاب السنن. وقال ابن عباس رضي الله عنه: وددت أن الناس غضوا من الثلث إلى الربع، من الثلث إلى الربع في الوصية، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الثلث كثير.
جميل.
أخرجه أحمد والشيخان والبيهقي وغيرهم.
Abu na bakwai, walahu an yusiya bi thuluth min mali, yana da damar yayi wasici da ɗaya bisa ukun dukiyarsa. Wala yajuzu ziyadatu alayhi, ba shi halatta yayi ƙari akan ɗaya bisa uku, kamar ya ce zai bayar da rabi, bai halatta ba. Bal al afdalu an yanqusa minhu, mafifici shine ya rage kada ma ya kai ɗaya bisa uku, wato kamar ya bayar da nawa kenan, ɗaya bisa huɗu ko ɗaya cikin biyar ko ɗaya cikin goma. An gane ko? Li hadisi Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an, saboda hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas wato ɗaya daga cikin al-ahadul mubashshara bil janna kenan.
Kuma ɗaya daga cikin ashabu shura kenan, wanda Umar dan Khattab ya kafa ce ya sanar da halifa bayansa, kuma ya halarci yaƙin Badar, kuma ya halarci sulhun Hudaybiya. Ana dukkan waje kuma yana cikin as-sabiqun al-awwalun. Kuma ya hada kenan. Shi al-ahadul mubashshara bil janna, gashi ya halarci Badar, da Allah tala ala ahli Badr fa qala amalu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Gashi ya je yaƙin Hudaybiya, laqad radiyallahu anil mu'minina, yana cikin su, idh yubayyi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Ai duk malaman balaga sun tsaya cik ne akan kalmar fa alima ma fi qulubihim. Wato wannan ma din na nuna girman abin, girman imanin da ke cikin zukatansu. Shi yasa yayi fashin bakin sa cewa fa anzalallahu sakinata alaihim wa lam zuwa ƙarshe, anzal sakinata alaihim wa asabahum fatan qariba. Ma'ana dai Sa'ad bin Abi Waqqas mutum ne mai falala matuƙa ƙwarai da gaske. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce kuntu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada. Naga kace hajjatul wada, wadan suka ce hijjatul wada, wadan suka ce hajjatul wada. Hakikanin gaskiya an fi faɗin hijjatul wada sama da hajjatul wada. Famaridtu maradan ashfaitu minhu al-maut, sai na kamu da wata cutar da saura kirsma in mutu. Ashfaitu minhu al-maut fa adani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya zo duba ni. Al-iyada shine duba mara lafiya, akan ce adahu ya'uduhu, ma'ana ya je ya duba shi kenan. Fa qultu sanati ya Rasulullah inna li malan kaseeran, ya manzo Allah ina da dukiya mai yawa, wa laysa yarithuni illa ibnatul li, ba mai cin gado na sai yata guda ɗaya kadai a duniya, ba mai cin gado na sai ita. Afa usi bi thuluthai mali, in yi wasiya da biyu bisa ukun dukiyata, in raba kawai uku biyu in yi wasiya ɗaya kuma in bar mata ita ta ci gado a ciki. Qala la, manzo Allah ce a a. Qala sai ce qultu fa bi shatri mali, ya ce to in bayar da rabin dukiya mana. Qala la, manzo Allah ce a a. Qultu fa thuluthu mali, to in bayar da ɗaya bisa uku mana. Qala sai manzo Allah ce as-thuluth wa thuluthu kathir, ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku yana da yawa. Wato bai ce kar ka yi ba yadda ya ce la a can, amma da sai nuna yana da mai, yana da yawa. To shine hujjar Nasir da Albani cewa da za a rage daga ɗaya bisa ukun da yafi, amma in aka yi to ba ya laifi ba, amma inda za a rage to da yafi. Yace innaka ya Sa'ad, lalle kai Sa'ad, wato Sa'ad fa shine muke cewa Sa'adu da Hausa ko, amma dai kaji da Larabci ciki Sa'ad a Larabci kenan. An tada'a warasataka aghniya, kabar maciya gadanka su ne alwarasa, jam'i na alwaris, kabar maciya gadanka suna wadatattu da abin da kabar musu na dukiya, khairul laka min an tada'ahum ala, shi yafi alheri gare ka sama da kabar su suna talakawa, yatakaffafuna nas, suna miƙawa mutane hannunsu. Yatakaffafun bi ma'ana yamudduna al-akuffa ila an-nas, daga al-kaffu ne shine tafin hannu. Wa qala bi yadihi, sai manzon Allah ya nuni da hannunsa shine qala bi yadihi, innaka ya Sa'ad, lalle kai Sa'adu, wato yana ishara da hannu yana magana, lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha, ba da za ka ciyar da wata sadaka kana neman yardan Allah da tafa ce an baka lada. An gane ko? Hatta luqmata taj'aluha fi imra'atik, hatta loma ɗaya, al-luqma ita ce dai loma, ina jin Hausawa kawai dabara suka yi suka hausantar da kalmar. Taj'aluha fi imra'atik, da zaka sa a bakin matarka sadaka ce. Wato idan ka kyautata cefanen gidanka sadaka ka kyautatawa kanka. Idan ka yi gurbataccen cefane aka ci gabza a gidanka to kai kawa kanka rowa, ba za ka samu cikakkiyar lada ba. Da haka in Allah ya dan wadata maka sai ka dan yalwata haka, su ma su ji daɗi su more su yi godiya ga Allah, kai kuma ka samu lada da yawa. Qala ya ce fa kana ba'da thuluth jaizan, fa kana ba'du ath-thuluth jaizan, daga baya dai sai ya zanto sulusi ya zama ya halatta kenan idan an lura da wannan hadisi. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito shi, wa siyaqu lahu, siyaqin hadisin ma na Imam Ahmad din ne, wa shaykhani, haka Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, wa ziyadatan li Muslimin, ziyada da ke cikin hadisin zaka ga ƙari da ke ciki wanda ya sashi tsakanin baka guda biyu, kamar wajen wa qala bi yadihi, kaga ai ƙari ne ko? To daga nan gurin kuma sai ina aha, fa kana ba'du as-sulusu ja'izan, to kaga wannan ma ziyada ce.
To waɗannan ziyada din guda biyu Bukhari bai ruwaito su ba, Ahmad bai ruwaito su ba, Muslim ne ya ruwaito su. Wa ashabu sunan, shi da ashabu sunan guda hudun. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu an, Abdullahi dan Abbas Allah ya kare da gare shi da mahaifinsa ya ce, wadittu anna an-nasa ghaddu min ath-thuluthi, na so a ce mutane sun rage daga sulusi ila rubu'i zuwa ga rubu'i. A madadin mutum yayi wasiya da sulusun dukiyarsa, yayi wasiya da mai rubu'i. Ghaddu daga ghadda yaghuddu ne, ghadda yaghuddu. Al-ghaddu shine at-takhfif, rage abu ko kuma tauye abu, naqsu shay, ko ka rage shi ko ka tauye shi, duk da shine al-ghadd. An fahimta ko? Yawanci da an ce al-ghaddu yakan shafi kallo ne ko ya shafi murya. Idan aka ce ughdud min sautik, rage mai sautin ka ya zama kaɗan. Sannan idan an ce kullum mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum, kaga nan sassauta gani kenan, sassauta gani ta yadda zaka takaita ganin akan halal kadai banda kallon haram, to ka sassauta shi kenan. Amma idan ka buɗe ka kallaci haram ka kallaci halal, kaga kayi me, ka buɗe shi da yawa. To amma sassauta shi ya zanto akan me, akan halal kadai banda kallon haram, shine kullu mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna. Gaddu sautu kuma kamar yadda Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun. Da haka dai gaddu shine me, sun rage. Na so a ce mutane sun rage min sulusi, daga sulusi ila rubu'i, ya zama rubu'i fil wasiya, a babin wasiya, li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, tunda annabi ya ce as-sulusu kathir, ai sulusi yana da yawa. Shine hujjar Abdullah da Abbas. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan, wa Shaykhani da Bukhari da Muslim, wal Baihaqi da waninsu, wa ghairuhum da wal Baihaqi da Baihaqi wa ghairuhum da waninsu. To a taƙaice sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ko mutuncinsa ya riga ya tashi daga inda aka san shi, kuma baka san inda ya tafi ba, to ma za ka yi? Wannan dukiya da ka zalunce shi, idan ka mallake ta yanzu kana da ita, sai ka yi sadaka da ita a madadinsa. Wannan shine hukuncinka. Idan ka yi sadaka da ita, Allah zai kai mishi ladan. Kila ka ce to ai ta iya yiwa shi ba musulmi ba ne. Duk da haka sai ka yi sadaka da ita a madadinsa, don wanda ba musulmi ba idan ya yi sadaka ko wani ihsani a duniya, Allah na sakan ya masa ne a duniya, tunda baya da rabo a lahira. Kaga in mummuni ne kuwa za a saka masa ne a can lahira. Kai dai dan kai wannan ka riga ka barrantar da kanka. Eh, shikenan. In ya dawo sai ka bashi kayan ka, sadakar ta, ka bashi kayan sa, sadakar ta zama taka. Idan mutum ya mutu, mai tambaya ta biyu kenan. Idan mutum ya mutu iyalinsa ba su raba gado ba saboda suna zaman lafiya, shin malam babu nauyi akan mamacin tunda ana so a sauke masa nauyi? Na farko dai shi mamaci fa daga lokacin da ya mutu tashi ta kare. Duk wani abu da aka yi da dukiya wajen rabon gado ko ne zalunci wani ko aka kirba shi fa bai shafe shi ba. Sai fa in ya san dama a al'adar gidansu akan kiraba gado, to a nan dole kafin ya mutu ya wasiya cewa ko da na mutu makara ce ba za a raba gado ba, lalle ne a raba. Shi ba zai raba ba kafin ya mutu, tunda kuskure ne, daidai da ya mutu lalle a raba. Amma in ba haka ba shi ba da laifin komai a wajen Allah ta'ala. Su waɗanda suka kira gado wai hujja suna zaman lafiya, ai Allah bai ce ba haka. Allah bai ce ba wai za a raba gado ne dan ana rigima, ba haka Allah ce ba. Kuma wannan cewa wai ana zaman lafiya din shi ba za a raba gado ba, to ai a nan cikin zaman lafiyan wani zai cuci wani. Saboda haka ne kuskure ne a yi jinkirin raba gado. Inda mutum zai mutu yau a raba gado yau, to ba a yi sabo ba. Akan yi jinkiri ne na raba gado saboda waɗansu dalilai, kamar a ce yana da alaƙoƙi da hulɗatayya ta kasuwanci da waɗansu mutane, to za a tsaya a warware wa yake bi wa yake bin sa, ko kuma a'a cikin matansa akwai wadda take da ciki, to za a tsaya a saurara har a ga ta sauka lafiya, tunda ba za a raba gado ba da abin da yake ciki.
Ko da kuwa an je an yi mata scanning an tabbatar ɗa namiji ne kuma za ta haihu nan da wata 2, dole sai an jira an haihu ɗan, dan ta iya yiwa ya zo ba rai. Kaga haihuwar ɗan shine zai tantance rabon kowa, kafin a haife shi ba za a iya tantance rabon wani. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan sosai da sosai. Abinda ake a waɗansu gidaje a kira gado, wannan zalunci ne, saba Allah ne kuma saba manzon Allah ne. Eh? A sai dai ka karɓa ka ba wani. Idan an ware rabanka an ce kaza ne naka, to sai ka ce kaza a ba wani ko na ba ku duka. Idan mutum yawa ɗansa wasiya, tambaya ta ƙarshe kenan, yake cewa mutum ne yawa ɗansa wasiya cewa ko da bayan na mutu kar karɓi limanci. To kuma bayan mahaifin nasa ya rasu sai aka tashi ana neman liman, sai aka ɗan nashi ya fi cancanta. To a yanzu idan ya karɓi limancin nan ya saba wasiyar mahaifinsa, in kuma ya ƙi karɓa to zai bari a naɗa wanda bai cancanta ba. Waccan wasiya dai bata cikin wasiya da dole ne a zartar da ita, tunda limanci ibada ne, ko mutum ba shi yake nema ba, ana kallon cancantar sa ne a ce zo kai. Yayin da aka kalli cancantar ka, ka ɗara sauran a addinance aka ce zo ka yi, to baka da wata hujja ta musulunci da za ta hana kai wannan wasiya. Dan ka saba mahaifinka ba kai laifin komai ba kai. Da haka kawai ka bi ka karɓi wannan ɗin nauyin dan a cikin gurbin, kar ya kasance an bari wani wanda bai cancanta ba ya kasance ya riƙe. Ina ga haka za mu takaita, tun da dama na yi saitin cewa minti 5 kawai ya rage mana cikin rabin awa. To gashi ko mun yi shi. Wassalamu alaikum, sai darasi na gaba.